Assalamu alaikum, ga labaran matashiya. Da farko kanunsu. Gwamna Ganduje ya yi farin ciki da dawowar shugaban jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Hukumar EFCC ta koka da ƙasashen ƙetare bisa rashin basu haɗin kai akan aikinsu. Koriya ta Kudu za ta aika da kayan abinci zuwa Koriya ta Arewa. A yau muna Alhamis 28 ga watan Jumada Ula shekara ta 1441, wanda ya daidai da 23 ga watan Janairu shekara ta 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Bashir Muhammad. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Kano Alhaji Rabi'u Suleiman Bichi zuwa jam'iyyar APC a wani biki da aka shirya a fadar gwamnatin jihar a daren jiya. Da yake jawabi a wajen bikin karɓar shugaban jam'iyyar ta PDP, Ganduje ya zargi madugun ɗariƙar Kwankwasiyya da mutum ne wanda baya taɓa faɗar wani aikin alkhairi da ka yi masa. Shi kuwa tsohon shugaban jam'iyyar ta PDP Rabi'u Suleiman Bichi ya ce ya dawo tafiyar Gandujiya ne saboda kiran da gwamna Ganduje ya yi musu na tafiya tare. Cikin wanda suka koma jam'iyyar APC, daga cikin waɗanda suka koma jam'iyyar APC har da mai magana da yawun madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Hajiya Binta Spikin. Ƙungiyar Yarbawa ta Abirifere ta soki ta Ƙungiyar Abirifere ta al'ummar Yarbawa ta soki jagoran APC na ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu akan matsayarsa game da ƙungiyar tsaron Yarbawa ta Amotekun bisa ƙin goyon bayan gwamnonin jihohin Yarbawan da ke kudu maso yammacin Najeriya. A wata takarda da ke sanye da sa hannun jagoran jam'iyyar APC Bola Tinubu ta yi bayanin cewar batun ƙungiyar tsaron an siyasantar da shi ne. Haka zalika ya ƙara da cewa zai gana da ministan shari'a Abubakar Malami, wanda tun da fari ya bayyana ƙungiyar a matsayin haramtacciya. Haka kuma zai gana tare da gwamnonin jihohin Yarbawa don tattauna muhimman batutuwa da suka shafi lamarin. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya amince da biyan mafi ƙarancin albashi naira 30,000 daga wannan watan da muke ciki. Jihar Sokoto ta bi sahun jihohin ta bi sahun jihar Sokoto ta bi sahun jihohin da suka amince da biyan mafi ƙarancin albashi na naira 30,000. Gwamnan ya amince da fara biyan albashin ne bayan ya yi nasara a kotun ƙoli wanda ta tabbatar da shi a matsayin halattaccen gwamnan jihar Sokoto. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa EFCC ta zargi ƙasashen ƙetare a kan yaƙin da take yi da wasu 'yan Najeriya da suka yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati. Haka zalika hukumar ta ce tun a shekara ta 2015 ta gurfanar da tsohuwar ministan man fetur ta ƙasa Diezani Alison Madueke a gaban kotun. Sai dai tun da aka aike mata da ƙunshin tuhuma, ƙasar Burtaniya ta gaza ba da haɗin kai don dawo da ita ƙasa Najeriya don fuskantar shari'a. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu akan kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta zauna da 'yan takarkarin majalisun da za a sake zaɓen su a zaɓen da zai gudana a wasu ƙananan hukumomi ranar 25 ga watan da muke ciki. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban rahoton.
A yayin taron wanda ya gudana a ranar 22 ga watan Janairun shekarar 2020 da muke ciki a ɗakin taro na rundunar 'yan sandan jihar Kano wanda ke unguwar Bompai, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Ahmadu Sani ya bayyana cewar jami'an 'yan sanda sun shirya tsaf don ganin an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Haka kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani ya bayyana cewar rundunar ba za ta yi sakaci don ganin ta zuba ido ga waɗanda ke yunkurin kawo tanziri a lokacin zaɓe da ma kafin zaɓe har ma da bayan zaɓe. Taron wanda aka shirya shi domin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin waɗanda ke takara a ƙananan hukumomin da za a sake zaɓe. Ƙananan hukumomin da za a sake zaɓen dai akwai ƙaramar hukumar Rogo, akwai ƙaramar hukumar Bebeji, sannan ƙaramar hukumar Kumbotso, sai ƙaramar hukumar Kiru da ƙaramar hukumar Minjibir. Sauran su ne ƙaramar hukumar Tudun Wada da ƙaramar hukumar Madobi, sai ƙaramar hukumar Bunkure da kuma ƙaramar hukumar Doguwa. Dukkanin 'yan takarkar na sauran jam'iyyu sun halarci taron tare da amincewa bisa tsarin rundunar 'yan sandan da ta gindaya. Jim kaɗan bayan kammala taron, mun samu tattaunawa da Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda ke takarar ɗan majalisar tarayya mai wakilcin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Ya bayyana mana cewar tuntuni sun hau tsarin amincewa da yin zaɓen cikin kwanciyar hankali.
Yawanci dama lokaci idan wannan ya gabato, hukumar 'yan sanda da haɗin gwiwar dukkan sauran jami'an tsaro na jiha sukan kira 'yan takarkaru da masu ruwa da tsaki a jam'iyyance don tattauna yadda za a samu damar da za a zauna lafiya a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Kuma yau ma abin da mai girma kwamishinan 'yan sanda, Kwamishina Sani Abubakar, ya yi yau, wato irin wannan al'ada ce ta a kirawo mu domin a ja kunnen mu, domin kowannen mu babu wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma Allah cikin ikonsa ana ganin an yi taron cikin nasara. Dukkaninmu mun yadda, mun yi alkawari za mu ba hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro damar da za su yi zaɓen nan cikin lafiya da kwanciyar hankali.
Shi ma a nasa ɓangaren, wanda ke takarar ɗan majalisa a inuwar jam'iyyar PDP, ya Kwamado Salisu Abdullahi Yusha'u mai ritaya, ya bayyana mana cewar a shirye suke tsaf tare da magoya bayansu don tunkarar zaɓen tare da ganin an yi shi lafiya an gama lafiya.
Na zo wannan guri Police Command Akan gayyata da Commissioner of Police ya yi mini don zo a tattauna abubuwan da za su kawo zaman lafiya lokacin wannan zaɓe da za a yi. Akwai alƙawura da su Police Command suka rubuta, suka karanta mana, kuma na amince da dukkan waɗannan agreement da aka rubuta, na tabbatar da cewar a kowane lokaci da mu da magoya bayan mu mun bi doka da oda don a tabbatar akwai zaman lafiya a tsakanin al'umma, ba kawai lokacin da ake zaɓe ba.
Taron dai wanda ya samu halartar da yawa daga cikin mutane kamar kwamishinan zaɓe na jihar Kano, Farfesa Riskuwa Arabu Shehu, da sauran masu ruwa da tsaki a fannin tsaro kamar kwamandan sojan sama da kuma kwamandan sojan ƙasa, sai shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da hukumar tsaron farin kaya, sai kuma hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, sai kuma shugaba mai sanya idanu a hukumar zaɓe mai zaman kanta wanda ke kula da shiyar Jigawa, Kano da Katsina. Abubakar Murtala Ibrahim daga helkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Koriya ta Kudu na ƙoƙarin shawo kan Koriya ta Arewa ta hanyar tallafa mata da kayayyakin abinci. Ƙasar Koriya ta Kudu ta ɗauki wannan aniya ne don shawo kan Koriya ta Arewa ta janye ƙudurinta na mallakar makamin nukiliya. Alaƙa ta yi tsamari tsakanin ƙasashen biyu tun kafin Koriya ta Arewa ta fara shirin samar da makamin nukiliya a ƙasar. Ana ganin wannan mataki na Koriya ta Kudu ka iya sawa Koriya ta Arewa ta sassauta aniyarta na samar da makamin nukiliya. Tun a baya shugabannin Amurka sun sha tattaunawa da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un don janye aniyar ƙasarsa ta samar da makamin nukiliya, sai dai abin ya ci tura. Daga ɓangaren wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka CAF ta maye gurbin ƙasar Tunisia da ƙasar Libya ta maye gurbin ƙasar Tunisia da Libya a gasar cin kofin nahiyar Afirka na 'yan wasan cikin gida. Tun da fari ƙasar Tunisia ta sanar da aniyarta na janye buga gasar bayan ta ce ƙungiyoyin da 'yan wasanta suke ciki ba za su samu damar buga gasar da za a yi a ƙasar Kamaru ba sakamakon gasar League da suke bugawa a ƙasar. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sake samun koma baya a wasan da ta yi rashin nasara har gida a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley da ci 2-0. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City tana a matsayi na uku ne bayan ta yi nasara da ci 3-1 a wasan da ta buga. A wasan da ta buga a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewa Gwamna Ganduje ya nuna farin cikinsa da dawowar shugaban jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Haka kun ji cewa hukumar EFCC ta koka da ƙasashen ƙetare bisa rashin ba su haɗin kai akan aikinsu. Haka kun ji cewa ƙasar Koriya ta Kudu za ta aika da kayan abinci zuwa Koriya ta Arewa. A madadin editan da ya tace labaran Ahmad Buhari, sai Abubakar Aliyu Abdullahi da ya taimaka wajen fassara. Sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.